Auren zawarawa, auren zawarawa mu ba shi muke buƙata ba. Mu abin da muke buƙata shine muna buƙatar mutanen mu su samu abinci ya wadace su gaskiya. To gaskiya abubuwa da dama suna faruwa, kuma yanzu labaran da muke ji da kuma abin da muke gani abin ba kyau, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk aikace-aikacen da ake yi a Kano, ga gwamnati ta kwana 100 aikace-aikace an samu sauyi a jihar Kano, ka ce kuma duk abin su yi inna lillahi.
To mu dai 'yan jihar Kano ne, kuma mu muke shiga cikin jihar Kano muke ganin abin da yake tafiya. Mu har yanzu ba mu ga komai ba, amma dai mun je mun ga an yi wani tukuba tsire.
Kada ya ce ko idan ka dai a rufe yake, ga haske fitilu tituna, ga makarantu an biya wa ɗalibai kuɗi, ga abubuwa duk.
Magana fitila ma da suke magana wuta da sauransu, tunda aka kawo ta kwana 2 da aka ɗauke ba ƙara kawo ba. Da aka yi hotuna da ita ce ana so a nuna duniya cewa wai Kano ta gyaru. To bayan nan kuma gaskiya mun ji labaran da ke cewa wai zai ci gaba da rusau. Akwai shaguna 500, sama da 500 wanda ake tunanin za a ci gaba da rusa su idan gwamnati ta tafi kenan. Wato mu kuma mun gaya musu daga wannan watan ma insha Allah ma ba zai kai wannan watan ba.
A dama ai da akwai wannan alƙawarin na cewa duk gine-ginen da kuka yi ba bisa ƙa'ida ba, in an zo an kafa gwamnati za a rusa su. Wannan dama ai tsohon zance ne wanda gwamnatin ta faɗa dama.
Eh to eh to mun san da wannan can dama. Amma dai yau abin da ake wa al'umma dai talakawa da abin da ake musu gaskiya akwai zalunci a cikin lamarin.
Batun da kake magana kuma nan da wata ɗaya ana ganin ku kamar kuma ka haƙura ba wani haske a kotu.
To baka ji in getta mu ba, Gawuna is coming insha Allah on this month insha Allah wannan watan ma.
Har yanzu yana tafe? Suna ta cewa fa ko a kunkuru ya to ya kamata a ce ya ƙaraso.
A su kwantar da hankalinsu, Gawuna yana nan tafi, ko in ce Gawuna ma ya zo Kano insha Allah. Saboda mu gwamnatin tangal-tangal ɗin nan, wannan kantoma din abin da yake mana gaskiya, ka je ana cikin wannan masifa ta rashin abinci da yunwa da sauransu. Wallahi akwai mutumin da na gani shekaran jiya, furan din gidansa ya sayar ina mai zai siya iyalansa abinci.
Wannan ana ganin gwamnatin jam'iyyar ku ce ta cilla mutane cikin wannan yanayi.
A'a, ai shi mai girma shugaban ƙasa wato Ahmad Bola Tinubu ya ba da biliyan 5-5 ga duk jiha, amma mu jihar Kano gaskiya har yanzu ba mu ga wani komai ba. Sai magana auren zawara ake cewa.
Gashi nan jiya an fara rabon tallafi a jihar Kano na rage.
Bau abincin da ake raba rubabbe ne fa, shinkafa fa rubabbiya ce. Rubabbe shinkafa ake rabawa.
Kai ta aka ka tabbatar?
Ni zan iya nuna maka shinkafar an kawo mana ita nan, an zo an ce za a yi rabon shinkafa, bayan in ka dafa shinkafa za ka ga jijjiƙewa take yauƙi take.
Ta aka ka tabbatar? Kenan rabon ya ƙaraso gare ka kenan.
A'a, bai ƙara so gare ni ba, maƙota na ji an ba.
Gashi ka ce an kawo muku?
Suna raba taliya, sun ce taliya ba ta zaɓe, gashi kuma yanzu neman taliya ake yi ido rufe, su kuma sun zo suna raba rubabbiyar shinkafa.
Eh, wannan duk ba ta yana cikin tallafin da suka ce za su yi kuma gashi ana tallafawa.
Tallafin ne ba wani tallafi da suke biliyan 5 ɗin mu.
Ka a ce adawa ce ta rufe ma ido kake ganin shinkafan ba.
To me yake in ya fito zai yi magana a matsayinsa na gwamna, in ya fito zai yi magana yana magana ne akan auren zawarawa. Auren zawarawa mu ba shi muke buƙata ba, mu abin da muke buƙata shine muna buƙatar mutanen mu su samu abinci ya wadace su gaskiya, da kuma raɗaɗin rayuwa da ake ciki yanzu.
To a ƙarshe wani saƙo kake da shi?
Sai magana da nake so na faɗa akan Warkal, Warkal dai shi ma mun karɓe shi alhamdulillahi daga naku Yas Ali Salisu Dalawa. A duba account ɗin Ahmad AK insha Allah za a ga lokacin da muka karɓi Warkal daga jam'iyyar kayan daɗi ya koma APC, mun canza masa hula shi ma.